Jiya nan muna zaune, da muka zo za mu yi buɗe baki, kun dai san nan gidan ba wanda zai ce babu ku. To kunun da aka kawo mana za mu sha babu suga. Yanzu aka ga mutum zai sha kunu ba suga, me za a ɗauka? Ba talauci ba ne? Asalin ita sigan nan amfani take da shi a jikin mutum ko cutarwa? Eh? Ku gane fa, asali maganan wai wani abinci na talaka mai shi da mai shi, ba haka tsarin yake ba. Yanzu shinkafa da ake magana 'yar gwamnati da wacce ba 'yar gwamnati ba, Allah ne ya bambanta tsarin 'yar gwamnati da wacce ba 'yar gwamnati ba, ko mutane ne? Mutane ne. Dan Allah, ita wacce ba 'yar gwamnati, wacce ake cewa 'yar Hausa, ba bambancin ta wajen gyara ba ne? To waye ya gyara waccan ya ƙi gyara wannan? Mutane ne. Yanzu in na faɗa muku wani abu za ku sha mamaki. Yanzu wacce yanzu da za a ganta an yi buɗe baki ta gyara garin rogo gyara mai kyau, watakila ta haɗa shi da wasu abubuwa tana sha, lala me za a ɗauka? Abin da aka ɗauka a nan ƙasan, ba abin da zai sa mutum ya sha garin rogo sai me? Sai talauci. Amma kun san cewa binciken da aka yi an gane cewa garin rogo ya fi amfani a jikin ɗan adam sama da shinkafan ma? Eh, Allah ya sa mu dace. Na kaman kana nuna lokaci ya yi ko? To an gane. Saboda haka daga ƙarshe abin da nake so da mutane, musamman ku iyaye mata, wallahi tallahi duk wacce take da aure to ta je ta ƙara haƙuri, kar ta kuskura ta je ta abin da za ta taimaka auren ta gurgure. Saboda haka in ana cikin wata jarrabawa, ko yaya miji yake tare da ke, akwai abin da in bai iya yi ba yana yin wani. In kika gurgure auren, to za a dawo ne fa gaba ɗaya yanzu bai iya yin komai komai, sai dai ki dawo ki makanki. Wannan shine kiran da muke yi, wannan shine shawarar da muke bayarwa, kuma Allah ya ƙara mana haƙuri gaba ɗaya da juna. Sannan muna roƙon Allah ya sa yadda wannan wata ya shigo, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Kuma dan Allah wanda suke da shi a cikin ku suka ɗara wasu, su dinga taimaka ma waɗanda suke ƙasa da yanzu. Kun ga manzo Allah ya ce fa idan mutum aka yi azumi ya ci yadda mai azumi, yana da ladan kwatankwacin wanda ya azumi. Yanzu a ce a cikin ku wata tana da halin da kullum idan an sha ruwa tana iya ciyar da mutum 10. To fa in a kullum ta ciyar da mutum 10 nan fa, banda nata azumin da ta yi, za a ba ta ladar masu azumi mutum 10 a kullum. So shi aikin alheri koyarsa ake, wanda yake da kaɗan in bai saba ba, ko ya samu mai yawa wala ba zai iya ba. So da haka ko mutum ɗaya ne kike da hali ki koyi wannan a matsayin mai aikin alkhairi. Wannan shine kiran da muke, Allah ya sa mu dace.